Fito ta faɗi gaskiya, amma haka wani daga cikin 'yan fina-finan ragwaye.
Dr. Hussaini ya shiga rikicin Hadiza Gabon da Zaharaddeen. Rikicin sarautar Kano, kotu ta ba da umarni. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Dr. Hussaini fa ya shiga rikicin Hadiza Gabon da Zaharaddeen Sani wanda ake ta fafatawa a halin yanzu. Dr. Hussaini dai ya bayyana matsayarsa a wannan faifan bidiyo da ya gudanar, inda ya jawo hankalin 'yan Kannywood da ma al'ummar Najeriya kan su dinga lura da abubuwan da 'yan Kannywood ke aikatawa na abubuwan da ba su dace ba a masana'antar. Lalle wannan abu da yake faruwa ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli da ke faruwa a halin yanzu a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Wanda wannan masana'anta dai ɓata gari sun yawa a cikinta, wanda suka ɓata sunan duk wani jarumi da jaruma baki ɗaya. Wanda hakan ne ya jawo Dr. Hussaini shiga wannan lamari tunda yana da abubuwa da su sosai. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gabon, tsohuwar 'yar fina-finai ko kuma har a yanzu a ce 'yar fina-finai, ta fito ta faɗi gaskiya, amma haka wani daga cikin 'yan fina-finan, ragwayen 'yan fina-finai, ya fito na ta zagin ta yana ci mata mutunci. Kaga wannan shine abin da muke faɗa. To tun a duniya kun fara zagin junanku, kuna tsinewa juna, to ina ga an je lahira. Ita kuma muna mata nasiha, ita Gabon, wannan magana ta faɗa da kyakkyawan niyya ta faɗa, kuma ta ceci mutane da yawa. Kuma wannan abin da ta yi ta fita ko a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuma ba ta muku butulci ba, ta yi alfahari da Kannywood ɗin naku da nuna cewa ta samu alkhairi duka da komai a cikin ku. Amma kai yanzu wancan ɗan fina-finan, saboda shaiɗanci kana wa ƴarka shekarar ta 17 in tana so ta yi fim za ka sa ta. To ai ba sai tana so ba, tunda kai ma iyayenka ba so suke ba ka shiga. Ka gani? Ya kamata a ce ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah 'yan fina-finai, ku haƙura da harkar fim. Hadiza Gabon, ki haƙuri da irin kalaman da za ki dinga ji, ki ci gaba da faɗan gaskiya akan harkar ku, ba abin da baki sani ba. Kin ma fi shi ɗaukaka a harkar fim ɗin. Ko da da ya zo na a gaban ki suka zo da sauransu da waye. Wannan fa duk yana nuna muku cewa saɓa wa Allah da kuka yi ne Allah sai ya farraƙa ku, ya raba kanku. Duk haɗuwan da ba ta Allah ba ce, ba haɗuwar da annabi ba ne ya haɗa, to sai kaga an yi baran-baran, an yi uwa ubanka, haka za a yi. To wannan na duniya kenan. Wallahi kafin a je lahira ku tuba. Kuna raina zunubi ne. Sai ku dinga cewa akwai wane ya fi ku iskanci, shi ba ma fim yake ba. A yanayin shekarunki, shekara kusan 30 da wani abu kike magana. Wallahi, wallahi ya kamata a ce ke yanzu ki kalle ki gaba ɗaya a ce wannan budurwa ce. Dan Allah ki auna ki kalle yanayin rayuwar iyayenmu. Hankali zai karɓi wannan? Aure duk da nufin Allah ne, amma me? Ka haɓaka. Kina da siffa ta kamala da mutunci. To amma me yasa ake ɓata ki? Saboda kin jingina kanki da fim. To yanzu kin dawo gefe ba kya fim sai tambayoyi. To ki auna fa da kike mutane firan nan tambaya ta lahira cikin tsawa za a yi ma wannan tambayar. Za ki iya cewa kina son wane, ba dole sai an zo an ce ana son ki ba. Mafi yawa mun ɗauki wata rayuwa ce da 'ya'yan talakawan da 'ya'yan masu kuɗi, wai mutum mace ta fi ƙarfin ta ce tana son wane. Duk kamun kanki da ajinki da fitarki kin kai gidan Annabi Shu'aib. Ta ga Annabi Musa ya nuna jarumta ya shayar da dabbobinsu, ta ce wa babanta wani ya kamata a sakan ya mishi da wani abu. Qalat ihdahuma ya abati ista'jiru inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu amin. Uban ma bai san ya abu ba, yake ce masa qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allahu min as-salihin. Sannan ka a sabuwarka ko ke kina da kuɗi ko talaka ne mai mutunci, mai addini, mai rufin asiri, ki aure shi ba tare da kin wulaƙanta shi ko kin nuna mai kina da kuɗi ba, ku yi rayuwa ta farin ciki, ku rayu a duniya, ku tashi a aljanna tare. Wannan nasiha ne muke miki Hadiza Gabon, kin yi abin da ya dace. Kai kuma wancan ɗan fina-finan da ka zo kake cin mutuncinta, ka ji tsoron Allah, baka taɓa kare janabin annabi ba, an ci mutuncin annabi, an ci mutuncin musulunci, Amma daga yin magana tata da kamar akwai wani abu a ranka, har ka fito kana cin mutuncinta. Gaskiya ta faɗa, kuma wannan magana da muka faɗa tana tabbata. Kwanan nan ma mu je dai zuwa za ku je da su dinga baran-baran sai ta watse Kannywood insha Allah. Domin sai mun tsaftace wannan addinin da Annabi ya zo da shi. Wannan ita ce da'awanmu kuma a kanta.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin sarautar jihar Kano fa kotu ta ba da umarni kan cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf lalle ya biya taron naira miliyan 10 zuwa ga Sarki Aminu Ado Bayero. A halin yanzu dai ana ta fafatawa a kotu tun bayan da Abba Gida Gida ya sauke shi mai martaba Sarki Aminu Ado daga kan karagar mulki, inda ya maida Sunusi Lamido Sunusi kujerarsa. To wannan abu dai ya faru ne a matsayin ɓangarori biyu, inda wasu na goyon bayan Aminu Ado, wasu kuma na goyon bayan Sunusi Lamido. Lalle wannan abu da kotu ta yi ya razana 'yan Kwankwasiyya, domin ko a halin yanzu bidiyoyi ne suke ta fitowa, ra'ayoyin mutane daban-daban. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Zaki! Zaki malam, zaki ɗan zakin duniya. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Ko kuna so ko ba kwa so, ko za ta yi muku daɗi ko ba za ta yi muku daɗi ba. Ga dai oda. Yau 14 ga wata Juma'a kotu ta zauna, ga umarninta a nan sama. Wannan umarnin na kotu ne. Wannan umarnin kuma yana sama da kowane umarni, kowane umarni. Yana sama da kowane umarni. Da fatan kun gane. Yau da tsuloli, da makafi, da ƙafanmu ƙafanmu, da duk wanda yake jin cewa zai iya, to a ƙarƙashin wannan umarnin yake. Wannan umarnin zai wa biyayya kowaye, kowaye. Mun gane ko? Abin da nake so in gaya muku shine, bayan duk umarnin da kotu ta bayar, babban abin da ya fi ƙayatar da ni a cikin wannan umarnin shine da kotu ta buƙaci kuma ta yi umarni wa gwamna ya biya mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero naira miliyan 10, 10 miliyan naira, a matsayin diyya na haƙƙinsa da aka take masa. A biya shi 10 miliyan naira. Wannan umarnin ya matuƙar burge ni. Kun ɗauko rigimar an tafi babu riba, har da faɗuwa kuka samu a ciki, shine na biyan kuɗi, sai kun yi asara ma. Ba wai kawai cewa za an dakatar da ku ba daga abin da kuka ɗauko na son zuciya ba, a'a, har da asara sai kun yi ta kuɗaɗe. Ku biya zaki 10 miliyan naira. Gwamna, ka ji ko baka ji ba? In ba ma son wani zazzara ido, ka ji. So babban abin da wato muke so mu dinga gaya wa mutane shine shari'a, doka, kowa ƙarƙashin ta yake. Muna ta gaya muku cewa abin da aka yi ya saɓa wa doka, ya saɓa wa ƙa'ida. Ba wai mun ce gwamna bai da ikon ya cire sarki ba ne ba. Amma dole gwamna ya bi doka, dole gwamna ya bi ƙa'ida kafin ya cire sarki. Akwai ƙa'idoji. Yadda shi ma yake akan doka, yadda doka ta kawo shi da ƙa'ida ta kawo shi, dole sai ya bi doka da ƙa'ida. Ba kawai saboda gwamna ba ne ba zai zauna akan kujera na cire sarki. It's never like that. You guys are fooling yourselves. So daga ƙarshe dai Aminu Ado Bayero shine sarki, kuma wannan kotu da ta ba da wannan oda a yau 14 ga wata, muna fatan Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi domin ta yi adalci kuma ta yi abin da ya dace. Saboda haka gwamna sai a shirya biyan diyya. Allah ya sa mu gane, amin.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Dr. Hussaini ya shiga rikicin Hadiza Gabon da Zaharaddin Sani domin ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, inda ya kira ga 'yan Kannywood su daina aikata abin da suke, su zo su bi Allah su bar harkan fim. Kana kun ji cewa rikicin sarautar Kano fa kotu ta ba da umarni, zazzafan umarni, Inda ta nemi da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya biya wannan sarki Aminu Ado Bayero naira miliyan 10 kan ɓata masa rai da aka yi da kuma ɓata masa lokaci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.